A Facebook page ɗina akwai Messenger ai da ake turo saƙonni ko? So shi wannan yawanci ban cika duba ba, akwai wanda suke duba mun, jifa jifa nake dubawa. To ran nan kawai ga tsawo sai na ga saƙon wata hakan nan, sai na amsa mata. Abin da ya sa ko na amsa shine na ga Larabci ta yi, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, kaifa haluka ya kaza kaza." Shikenan sai na amsa mata saboda Larabcin, like abun ya burge ga sunan mace ce. Kun san mace tana Larabci ba abun burgewa ne. Kawai shikenan sai na je ni sai na amsa mata, sai muka dan fara magana, sai ta mun complain still da Larabcin account tana da matsala na ciwon mara. Tana dan babbata shawari hakan nan da sauransu. Na faɗa mata ma abun da ma za ta dan je ta samu ta yi amfani da shi domin ta dan samu sauƙi daga wannan ciwon mara din. So ta ƙarshe dai sai ta ci gaba da mu yan maganganu hakan nan, tambayoyi da sauransu, normal abubuwa, ba wani abun da zan zamanto suspicious akan ta ba. To ƙarshe dai ni da man gaskiya rubutu na ban wahala, na fi so kawai na yi murya. Sai na ce mata, to ina ga mu koma WhatsApp mu yi magana. To da mu koma WhatsApp ta ci gaba da magana. Ƙarshe dai yarinyar nan sai na tarar da cewa wato Larabcinta mai kyau ne, pure Larabci. Wani abun mamaki ne, malamai sun sani, a samu mace za ta iya Larabci, pure Larabci. Still kuma sai na tarar da cewa yarinyar nan takan iya yin Turanci, tsantsan Turanci, pure Turanci. Wannan ma abun mamaki ne, a samu mace ta iya Turanci tsantsa mai kyau. Still na uku, tana karatun Qur'ani da murya mai zaƙi. Malam, in ka ji, masha Allah, alhamdulillah. To kun san dai cika cikan ɗaura ustazu ya tabbata. Wallahi yarinyar nan ban san lokacin da na faɗa cikin kogin lobayya a gare ta ba. Sai na fara karanta, na fara ha kawai na jifa ina lokacin ha. Ƙarshe dai kawai gaskiya wato sai aka dan fara abin da aka fara sun faru. Yes, abubuwa da yawa sun faru don zuciyata ta ku ba, saboda na faɗa muku nan za ku min dariya. To ƙarshe dai abin da ya faru, wata rana lokacin da na yi azama na tabbatar da cewa wannan kawai na yanke zan aure ta. Yes, mata da ɗaya ce lokacin, na yanke cewa zan ƙara mata ta biyu da ita. A lokacin akwai wani amini na yana zaune a can wani gari, garin masu kuɗi. Sai na kira shi na ce masa, "Wane, wallahi da gaskiya a yanzu bani da niyan ƙara aure, amma tsakani da Allah wata yarinya ta kama zuciyata, yanzu ina jin cewa dole ne kawai zan ƙara aure yanzu, duk da cewa gaskiya ban da niyya, amma yanzu na yanke kawai zan ƙara aure." A'a, sai na bashi labarin ta iya karatun Qur'ani, ga Larabci, ga Turanci, ga kaza kaza da sauransu. To ina faɗa masa wannan, to can mun zo rabuwa sai ke ce mini, a shin ina da voice ɗinta ne ko na yi recording ɗin muryanta? Sai na ce masa yes, ina da voice ɗinta, na yi recording ɗin muryanta. Sai ce da Allah in taimaka in tura masa. To ban san dalilin da yasa ya ce in taimaka in tura masa ba lokacin, amma ni dai kawai sai na tura masa saboda amini na ne sosai. Ina tura masa, reply ɗin da ya min shine yace, "Shegiya ita ce." Ai haƙuri na, ai haƙuri na yi zagiya masa. Yace, "Shegiya ita ce." Ah, na ce aka rawa Allah ya duk kuma zaka zaga mun budurwa. Yace ah, yace ai wannan shekara ɗaya da wuce yayi soyayya da ita, gashi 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 gashi. A taƙaice ta yi soyayya da shi, an ɗauke an yi kyasa sai an shirya masa fim, asalin hakikanin fim, ya sha wahala da ƙyar ya gano ta. Ƙarshe shi dai rabuwarsa da ita shine ta yi aure a lokacin. Yes, ta yi aure a lokacin. To ni kuma yanzu gashi yanzu ta zo ta yi soyayya da ni. So shi like aikin da yake like intelligent aiki ne. To sai muka dan shirya wani plan hakan nan da sauran, saboda mun gano cewa da wannan yarinyar yar iska ce, maha'inciya ce. To in fact na tura masa information ɗinta, muka nemi account ɗinta na banki. Through account ɗinta na banki aka kwakulo duk information ɗinta. Wannan baiwar Allah da take turo min hoton wata yarinya, shi sa nace muku in na baku labarin za ku mun dariya a wata gaba. Wani ne ce, to baka taba ganin ta bane, baka yi video call ita bane, baka san ya take bane? To ina faɗa muku dai wata hoton yarinya yar Yola, don ita ma like she was based a Yola take zaune a wancan labarin kenan, asalin ta yar Yola ne. So wani hoton santaleliyar budurwa kyakkyawa fara yar daidai daidai shi ake turo mun. To na kamu da soyayyar wannan hoton. Da aka je aka binciko, sai aka gano cewa wannan bayar Allah shekaranta 42 and still wata baka ce dukuni ne, bata da kyan gani jama'a. Information ɗinta na komai da komai shine abin da ya bayar, kuma tabbas wannan shine abin da ke hakikani na gaskiya. To ƙarshe dai muka gano cewa wannan yarinyar maha'inciya ce. Ba yarinya ba ce ko wannan ta kusa haifa nan ga wannan mamar maha'inciya ce. Wato sai abun yi ta ba To ni daman ban ma gane muryanta ba, ai daga murya mai shekara 40 da wani abu ya kamata ka gane muryanta. To kai dai ka san in ka zurma shi kenan, kawai ka riga da ka zurma. To ƙarshe dai wannan baiwar Allah dai mun mata barazana lokacin sosai, mun yi ta shawarin ya za mu bullo abun. Mun mata barazana sosai sosai lokacin ta cikin dabara, saboda mun san cewa banda mu ma mai bi in ta ɗan ga wani ustazu, wala Allah ta ɗan ga wani alaman dama dama a wurinsa, dan shi wancan yana da dama dama, ya fi ni dama dama. Ban san ni ko me ta gani lokacin aure na ba, ta biyo ni. So sai muke ganin cewa tana bibiyan maza haka, tana ƙoƙarin wato tatsan su wajen a kuɗi, wajen ta dai so sa musu zuciya da abubuwa da Allah ya san su ne manufofinta. Daga bayan mun ta mana bayanan da yasa take irin waɗannan abubuwa, duk da bayanan ba mu yadda da su hakikanin yadda ba, amma saboda mun gano wani information tare da ita wanda ita karan kanta bata taɓa tsammanin za mu gano ba. Dan a lokacin sanda na mun yi ta buge-bugen waya, muka yi ta jefa uyun haka, aka gano mana wasu abubuwa haka nan tattare da ita. Gunda take ta ce take ma a wani waje take, ba zan faɗi asalin garin da take ba ne, amma dai garin yana kusa da kai sosai sosai, saboda wala Allah kada wasu abubuwa su je su dan fashe. To a taƙaice dai mun tsoratar da ita sosai ta hanyar kalaman da muka mata, muka nuna mata duk abin da yake tafiya tare da ita, babu abin da muka ba. Lokacin ta tsorata. In fact, daga baya ka san idan ka gano mutum kuma yana tsoron kada ka fallasa shi, ta yi ta ƙoƙarin lokacin muka yi shawara da zamu blocking ta shi, ani ba zan yi blocking ta, babu komai a haka. Ta yi ta bibiya, ta bibiya, ta kirkiro ciwon ƙarya ne, ta turo mun wani ɗanta ya zo sharo jina. Ɗanta nan ina ga ya in ma bai kai ni ba kusan dai kai ni, wani dogo hakan nan sosai ya zo shi. To in fact kaga wannan duka matsala ne na me? Na soyayyen social media. Soyayyen social media. Kowace ta kira ni daga Niger, ta ce mini mahaifita ta rasu, ya dukkan wai tana so wai ta haɗa ta da wani wai su yi zina saboda ya bata kuɗi. Ita kuma nan duniya babu wani namiji da take ji, take ƙauna, take so ya zamanto mijinta, take so ta irin wannan mu'amalan da shi, ko ma ba ta hanyar halal ba, sama da ni. Saboda haka dan Allah in taimake ta, in ba ta dama ta zo ta wurina, kan abin da take buƙata shine a yi fasikanci da ita. A lokacin ita dai na san na yi blocking ɗinta kawai ma na tafi.